Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana. Ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Ƙungiyar kare tattalin arziki a Najeriya da tabbatar da nagartaccen shugabanci ta SERAP ta baiwa majalisar wato dattawan Najeriya awanni 48 domin ganin an mayar da Natasha Akpoti zuwa matsayinta. Hare-haren 'yan bindiga ya yi sauƙi bayan shafe shekaru 4 wanda ya tilastawa mutanen ƙaramar hukumar Matazu tserewa daga gidajensu. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta karɓe ikon asibitin Kumo na jihar Gombe. 'Yan sanda a Adamawa sun kama wani mutum bisa zargin yin garkuwa da limaman coci biyu a jihar. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana na yau Lahadi, 9 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 9 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta karɓe ikon gudanarwar asibitin Bauchi da ke Kumo. Gwamnatin ta mayar da shi babban asibitin tarayya da ke jihar na biyu kenan bayan asibitin koyarwa na Gombe da ke babban birnin jihar. Asibitin Kumo a baya ya kasance mallakin gwamnatin jihar Gombe. A wata sanarwa da hadimin shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya sanya wa hannu a yau Lahadi, ya ce an mayar da asibitin zuwa asibitin koyarwa wanda kafin yanzu yana matsayin ƙaramin asibiti. Sanarwar ta ce gwamnan jihar Muhammad Inuwa Yahaya ne a hukumance ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta karɓe ikon gudanarwar asibitin domin ɗaga likafarsa. Bayan miƙawa shugaban ƙasa buƙatar haka, ya amince domin bunƙasa ɓangaren lafiya a jihar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yaba wa gwamnan jihar wanda ya ce karɓe ikon asibitin zai haɓaka kiwon lafiya a jihar. Rundunar 'yan sanda a jihar Adamawa ta kama wani mutum mai shekaru 34 bisa zargin garkuwa da wasu limaman coci biyu. An kama Tahamado Damian da zargin garkuwa da limaman cocin da yake. Ana zargin mutumin da hannu wajen garkuwa da limaman cocin biyu, Abraham Sammam da Matthew Dusani, da ke cocin Katolika a Yola da Jalingo. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, ya ce bincike ne ya kai ga kama mutumin da ake zargi. A ƙoƙarin su na kuɓutar da mutane biyun da aka yi garkuwa da su aka kama mutumin. A sanarwar da kakakin ya fitar a yau Lahadi, ya ce sun fara ƙoƙarin kuɓutar da limaman cocin tun a ranar 21 ga watan Fabrairu da ya gabata. Zuwa yanzu suna ci gaba da bincike akan waɗanda wato wanda aka kama ko wanda tuni aka gano bindiga ƙirar gida daga wajensa da wayar hannu da kuma layukan waya. Ƙungiyar nan mai rajin kare tattalin arziki da tabbatar da nagartaccen shugabanci SERAP ta buƙaci shugaban majalisa Godswill Akpabio da ya gaggauta mayar da Natasha Akpoti zuwa majalisar. An dai dakatar da Natasha Akpoti ne sakamakon karyawa da kuma saɓa dokokin majalisar kamar yadda suka bayyana. SERAP ta ce dakatarwar da aka yi wa Natasha take 'yancinta ne na faɗar albarkacin baki wanda ya saɓa wa doka. A wata wasiƙa da SERAP ta fitar, ta yi gargaɗin ɗaukar matakin shari'a muddin shugaban majalisar bai dawo da ita cikin sa'o'i 48 ba. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun mataimakin daraktan ƙungiyar Kolawole Oluwadare Ƙungiyar ta ce ba wanda ya kamata a dakatar saboda ya yi magana ba tare da an ba shi izini ba. An dakatar da Natasha Akpoti tsawon watanni 6 tare da haramta mata kiran kanta matsayin sanata da kuma tsayar da albashinta har ma da janye mata jami'an tsaro da ke bata kariya. Masu kallo da sauraro, labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi mai ɗaukar lita 10, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
Assalamu alaikum, ina masu sha'awar ɗaukar nauyin karatuttukan addinin Musulunci, to ga dama ta samu. Duba da gabatowar wata mai girma da falala na Ramadan, Matashiya TV na farin cikin sanar da ku cewa ta shirya kawo muku karatuttuka da suka shafi addinin Musulunci don neman lada a gurin Allah. Ƙofa a buɗe take don ɗaukar nauyin karatuttuka kamar haka: Tafsirin karatun Alkur'ani mai girma daga bakin malamai, karatuttukan littattafan addini daga bakin malamai, kiran sallah, addu'o'in barka da shan ruwa, saƙonnin faɗakarwa da dai sauransu. Matashiya TV za ta iya kawo muku tafsiri da karatuttuka daga bakin malamai daban-daban kai tsaye, ko kuma ɗauka a sanya muku a shafukanmu na YouTube, Facebook, TikTok, Instagram da sauran dukkan shafukan sada zumunta. Ga masu son ɗaukar nauyin shirye-shiryen, maza ku garzayo ofishin Matashiya TV da ke namba 1 ba France Road da ke kan titin zuwa Sabon Gari a Kano. Ko kuma ku tuntuɓi lambobin waya kamar haka: 07060859911 ko kuma 08096399266.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ko za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911. Kakakin Majalisar Wakilai ta Najeriya, Honorable Tajudeen Abbas, ya ce mazaɓarsa ta Zaria za ta samu ƙarin manyan makarantun gwamnatin tarayya guda biyar har ma da ƙarin na sakandare guda biyu a cikin kasafin da aka yi na shekarar 2025. Kakakin ya bayyana haka ne a yayin liyafar buɗe baki da Honorable Tajudeen Abbas ɗin ya shirya da al'ummar mazaɓarsa ta Zaria a ranar Asabar. Ya ce matakin wani yunƙuri ne na ƙarfafa wato harkar ilimi da kuma ɗaga likafar Zaria a matsayinta na cibiyar ilimi mai zurfi. Kakakin majalisar ya ce sabbin makarantun da za a samar za su samar da wato za su haɗa da kwalejin ayyukan noma ta tarayya da makarantar kula da kiwon dabbobi da wato ta tarayya da kwalejin fasaha ta tarayya. Sauran sun haɗa da cibiyar horas da ayyukan ci gaba da cibiyar tattara fasahohi da makarantar masu buƙata ta musamman wadda ta ƙunshi wato firamare da sakandare da kuma sakandaren gwamnatin tarayya, kamar yadda ya bayyana. Kakakin ya ce wato Zaria ta kasance cibiyar ilimi mai zurfi, kuma ƙarin makarantun zai ƙara haɓaka ta tare da ɗaga kambunta da take riƙe da shi na cibiyar ilimi mai zurfi.
An samu sauƙin hare-haren 'yan bindiga bayan kimanin shekaru 4 da al'ummar wasu yankuna ƙaramar hukumar Matazu ta jihar Katsina suka shafe suna fuskantar hare-haren. Hare-haren dai ya tilastawa mutanen ƙauyukan sun rufe makarantu, kasuwanni da sauran wuraren taruwar jama'a. Ƙauyukan da lamarin ya shafa sun haɗa da Karaduwa, Matazu A, Matazu B, Gidan Mazadu, Shira-Shiri, Disse, Dogon Tsamiya da sauransu. Mutanen na komawa ƙauyukan da ke maƙwabtaka da su domin neman mafaka. Hare-haren 'yan bindigan ya haifar da kisan mutane da garkuwa da wasu domin neman kuɗin fansa. Sai dai a 'yan kwanakin nan lamarin ya taƙaita, wanda hakan ya sa mutane da dama suka koma gidajensu. Da yawan wasu sun koma gonaki domin ci gaba da noma, wanda a baya suka shafe tsawon lokaci da ƙauracewa zuwa saboda hare-haren na 'yan bindiga. To masu kallo, da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu sha ruwa lafiya.